Ku yi subscribe a shahararren tashar mu mai suna Ozuk Entertainment don more nishaɗi.
Kai mutumin.
Ah.
Kai mutumin.
Aboki.
Sauka yaushe?
Wallahi alhamdulillah, yanzu nake dawowa.
An dawo lafiya?
Lafiya alhamdulillah, ya garin?
Ya karatu?
Wallahi alhamdulillah.
Wallahi.
Ya duk mutanen mu, ya abokan mu?
Duk suna nan ƙalau wallahi.
To masha Allah.
Kwanakin baya ina ta try ɗin number ka, ina son in kira ka kuma na kira ka na ƙi samu.
To ya za a yi, wallahi ka san yanayin network ɗin ƙasar tamu Najeriya gaba ɗaya sai a hankali.
Hutun kuka kenan?
Wallahi mun ma kammala. Ai mun ma haɗa wallahi.
Yace ko result ɗin ya yi kyau.
A alhamdulillah, wallahi sakamako yayi kyau sosai.
Yanzu ka ce ka gama university kenan.
Wallahi na kammala, abokina.
Masha Allah, mu fa ka mu a gari muna ta baɗan baɗan.
To ai To haka rayuwa take, kuma in Allah da za a samu abin da ya dace.
Ba aikin yi, ba karatu. Allah ya dafa mana. Allah ya shiga lamarin.
Amin, amin. Amin amin.
Yanzu gidan zaka wuce kenan?
Wallahi gida zan je.
Ke sai zuwa jima.
To shikenan, ina aka je haka?
Wallahi ni ma zan ƙarasa wajen.
To shikenan, da lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim Allah.
Assalamu alaikum.
Am ah. Salim.
An baba.
Salim.
Baba, ina wuni?
Lafiya lau.
Abun lafiya.
Lafiya kalau.
Madalla.
Yanzu ke tafe?
Wallahi baba, yanzu muke da.
To kai Salim.
Ai ban san yau zaka dawo.
Baba.
Ai da tuni ina can tasha ina taranka.
Baba, to ai saboda yanayin ɗawainiya abu yayi yawa. Shine muka ce to bari tunda dai alhamdulillah sakamako ya kyau, in muka dawo baba duk abin da za a yi sai abin nan.
To alhamdulillah. Yanzu an gama karatu kenan.
A yanzu karatu alhamdulillah an kammala.
Alhamdulillah. Allah ya albarka.
Amin amin baba.
Kai Salim, ina cewa zan je taranka. Babban ɗa ya gama karatu.
To ai baba.
Kan cikin ma sai ga kuma ka shigo.
To ai baba, yanzu karatu alhamdulillah an kammala, kuma wallahi sakamako alhamdulillah sakamako yayi kyau.
Masha Allah. Masha Allah. Allah ya albarka.
Amin amin.
Allah ya albarka.
Amin baba.
Yaya, ba matsala ko?
Ba matsala ko ɗaya baba.
To Allah ya albarka.
Ai alhamdulillah sai farin ciki wallahi.
Allah ya albarka.
Alhamdulillah.
Madalla, a kula.
Insha Allah.
An je an yi karatu an gama lafiya lau.
Lafiya lau.
Sai kuma a zo a nemi aiki ko?
Insha Allah.
Ko ci gaba za ka yi da karatu?
Baba, alhamdulillah, ai sai neman aiki. Sai neman aiki baba.
Salim kenan. To shiga ciki ga nan.
To baba.
Shiga ciki.
To alhamdulillah.
Ciki.
To shikenan.
Shiga ciki. A'a. Abun ba wuya. Salim dan albarka. Allah ya yi karatun nan dai an yi shi an gama lafiya lau, yanzu sai kuma a zo a ƙoƙarin yanzu za a nema masa aiki. Ni nan ina jiran igayen yaran da zai zo. Kawai sai in ganka tsundum ka shigo. To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Allah buɗa mai dawa.
Ah.
Yau kana ta nan kenan.
Wallahi normal, ga na nan Faruk.
Labarin abokinka ya dawo kuwa?
Abokina wanne kenan?
Salim mana. Ya dawo ɗazu-ɗazun nan.
Eh, Salim, har Salim ya dawo ni bai sanar mun ba.
Ya dawo ɗazu-ɗazun nan.
Eh to shikenan, dar ne. To ka san me za a yi?
Ya faɗa.
Yanzu bari in zo in je gurin nasa. Amma dai gaskiya ba zan je da wannan abin nawa ba.
Ke ta gida kai?
Eh, gidan na wuce.
Ke mu wuce. Kuma da can ne.
Dar ne.
Isa! Isa! Isa!
Ya Hajj, gani nan.
Ya Isa, haka muka yi da kai? Tun safe na baka jadawalin yanda za a raba shinkafan nan, amma yanzu na leƙa store na ga akwai ragowar buhu biyu da ba a raba ba.
Wallahi ya Hajj, laburan ne.
Kai Isa, ba na son irin wannan, za ka janyo min fushin Ubangiji. Ka san irin azabar da Ubangiji ya tanadar ma wanda ba sa raba zakka? Isa.
Daman buhu biyu ce ta rage, da ta malam da ka basa, sai ta marigayi Ali nan da ke makocinmu ne, idan na tashi zan tafi da ita.
Ka je a tabbatar da an kai ma kowa haƙƙinsa, an je an bashi.
Tom ya Hajj.
Ka ji dai na gaya ma.
Ya Hajj.
Isa.
Joro ya kawo kwai daga gidan gona.
To, Joro kuma bai san matar gidan ba ta nan ba ne?
To.
To, shikenan, a ɗauka a je a kai kicin.
Tom ya Hajj.
Yawwa.
Tom ya Hajj.
Yawwa, tabbatar da an kai shi fa.
Tom ya Hajj.
Yawwa.
Kenan?
A'a. Ɗan halak, ka ƙi ambato.
Allah ba wani ɗan halak, wai yanzu kai za ka dawo daga school ko ka jawwalo ni ma ka kira mu?
To ai na ta kiran ka wayarka to wallahi tun jiya nake ta kiran ka wayarka ba ta shiga.
Eh to kuma haka ne, ka san local area nan tamu network sai a hankali. To yanzu an dawo lafiya?
Wallahi lafiya alhamdulillah. To ai na gaya ma tun yaushe, na gaya ma date of graduation din, maybe ko ka manta ne.
Haka ne, ka gaya mun. To amma ka san ni fa ba wani riƙe wannan ɗin naku nake na turawan nan ba fa.
To kaga ko ma dai menene, ni ba laifi na.
To haka ne kuma. To yanzu ya hanya, ya abubuwa, ya karatu?
Wallahi alhamdulillah abokina.
Tunda yanzu na ga kamar ka dawo daga wani gurin, kuma na san dai dole ka ɗan yi missing ɗin ƙauye, ka san me za mu yi?
Haka ne.
Yanzu zan je zan kai ka gurin, zan kai ka rafi. In na kai ka rafi kawai za mu ɗan sha mangwaro da abubuwa, ka ɗan samu ka ɗan ji wannan a zuciya.
To normal ne abokina, ɗan gari.
Ne ku wuce.
Wato, Ɗanlami.
Alhaji Allah.
Gidan nan.
Eh, Alhaji Allah.
Na gama duba shi.
Haka.
Kuma ya yi mini duk abin da nake so.
A gida fa yayi fa, duk abin da ake so da gidan nan ya gama yi, Alhajin Allah.
Wato abin da nake so da kai, duk yadda za a yi, Ka yi ƙoƙari ka je wajen Alhaji Abdul.
Eh, Alhaji Allah.
Mu sayar masa da gidan nan kawai mu huta.
To ai ranka ya daɗe, ina tunanin Alhaji Allah abin da ya kamata dama a yi kenan.
Na'am.
Saboda na ga alama in ba haka ba kai sake man Naziru ƙoƙari zai cinye ma kuɗin.
Na san halin shi.
Shi yasa yanzu yanzun nan zan je in same shi, duk yanda za a yi in je in lallamo shi in zo a san ya za a sai gidan nan, domin na fahimci cewa in ba haka ba man Naziru tun da ya riga ya karɓi kuɗin mu akan gurin gidan nan, ko ba haka ba ne? To in ya sake zai mana wasa da kuɗin nan, ni kuma akan kuɗin ka kowa ya ce zai ma wasa da kuɗi a garin nan. To.
Ko kowaye shi za mu faɗa da duk inda yake, saboda ni kai kaɗai nake gani da girma da daraja a garin nan. Kai ni fa duk wanda ya ƙoƙarin taɓa mutuncinka a nan, to ni kuma duk yanda zan shiga in fita domin in kare ma mutuncinka, ko kana nan ko baka nan, domin kai uba ne a gurina.
Na san kai masoyina ne.
Saboda na ga alama in ba haka ba kai sake man Naziru ƙoƙari zai cinye ma kuɗin.
Na san halin shi.
Saboda tunda na ga yana kuskus yana zagayawa majalisar mai unguwa.
Na'am.
Ina dan yin wucewa na ga yana dan haɗuwa dan nan na gani da waziri Malam Kalla. Na gansa a tare suna dan magana, suna dan hira da to duk yanda ake ina jin kayi zancen kana buƙatar kuɗin ka yake so magana ta je fadan mai gari. To in ta je na san cewa kikkife maza ya kuɗin nan, kuma in ya ci mu yanzu ne muke buƙatar kuɗi, ai ba za mu zauna kuɗin ne ya ci ba. Ni fa Alhaji mu mun san mu akan kayan mu ne ake cewa ba mu da mutunci.
Gaskiya ne. Wato Ɗanlami.
Haka ne Alhaji Allah.
Ni na san duk wani shige da fice da za su yi ba zai hana mu mu aiwatar da abin da muka yi niyyar mu aiwatar.
Aha, ba su isa ba ai. Yanzu nan ina barin gurin Alhaji Allah zan je duk abin da ka sa ni kai an gama.
Yawwa wato Ɗanlami, shi yasa nake ƙara son ka a cikin zuciyata, domin duk wani abu da zai zo wanda zai na ƙaruwa na ƙaruwar mu gabaki ɗaya da kai, kana yin ƙoƙari a kansa.
Alhaji Allah zan je
Duk wata hanya ta ƙaruwa ta kana yin iya bakin ƙoƙarinka ka ga cewar na samu mafita ta.
To Alhaji ina so
Wannan gida kawai magana mun yanke ta, mu je mu samu Malam Alhaji Abdullahi kawai ya saya ya ba mu kuɗin mu, shikenan.
Ai Alhaji, a garin nan da ka ji wasu suna zagin ka ma, ai gane ka ne ba su Kirki irin ka Zage ka ba.
Ba su gane ni ba. Ba su gane ni ba. Ni in kana so
ba zan bari harkar cin abinci na in toye ta ba. Ni fa na san me nake samu ba.
Ana Ai Ɗan Lami, wannan yasa nake daɗa son ka, duk inda za ni nake tafiya da kai, saboda ni da ka gani ba zan wofantar da kuɗaɗe na ba.
wasa da wannan ba.
Baba, ina wuni?
Lafiya.
Awun lafiya.
Lafiya. Salim, an dawo?
Wallahi baba.
Har an yi hutun?
Eh wallahi. Ai ba ma hutu ba ne baba, amma kammala gaba ɗaya. Ka manta?
Har an kammala?
Wallahi baba, har mun kammala. Ka manta lokacin da na wannan na gaya ma ai daman daga wannan shine zuwan mu na ƙarshe.
Eh.
To yanzu alhamdulillah an kammala.
To masha Allah. Ana tuna lokacin da muka kai ku makarantar secondary school ɗin nan ku uku da marigayi. Allah ya ji kansa. To, ya kamata ka rabu da wannan, saboda wannan ba mutumin kirki ba ne. Zai ɓata ma naka ilimin. Kaga kai kayi ilimi, ya kamata ka rabu da shi. Ka tsaya ka yi abin da ya dace, saboda wannan ɗan iska ne. Kai kuma Zaidu, na dawo kanka. Duk wannan harare-hararen naka ba zai kai ka ba.
Wallahi baba, an yi wannan. Baba, ba matsala idan Allah bari mu wuce kawai.
To shikenan.
Abokina, abokina, haba. Ya za muna magana da mutum kawai zaka to baka yi komai ba kawai ka zo ka wuce.
Ka gane wancan Musa ɗan bijilantin ƙasir gumin ɗan wahala ne. Wancan gayan shekaran jiya fa ban laifi ba fa ya kama ni fa gayan can. So nawa ni wasu abubuwan ma fa ban ma san an yi ba fa, sai ya zo ya ɗauke ni nan kusan kullum sai ya kai ni fada.
To amma dai kai ma abin da kake baka kyauta, kuma ba ka ganin shi kai abokina ne, shi kuma uba ne yake gare ni.
To ai bari ka ji, ai billahi azimu banda abokin mahaifinka ne wallahi da agun sai na sha jinin sa. Shi ɗin banza, shi ɗin wofi.
Amma dai abin da ka yi bai kamata ba, ka dai haƙuri abokina.
Dar ne, amma ni wallahi in dai wancan ne ni ba wani zaman lafiya wancan, haba. Allah rabu da shi.
Ai haƙuri.
Okay, mu wuce.
Ku yi subscribe a shahararren tashar mu mai suna Ozuk Entertainment don more nishaɗi.